Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
Kawai mutum ya shigo kawai ba ƙauye ƙazami ya dibi iyayen manzon Allah ƙarara, bai jin kunyan mutuncin manzon Allah, ya ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Wallahi ba a yi wannan ɗan ƙazama da zai tahowa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah, Sayyidina Abdullah da Sayyida Amina bint Wahab, mu ƙyale shi mu shiru, wallahi ba a yi shi ba. Kuma in ka haihu ga uwayenka, tunda ka ce wai akwai masu jin takaici don ka taɓa iyayen manzon Allah, in ka haihu kai ba ƙauyen Balakure na Lukuwa, in ka haihu ga uwarka da ubanka, ka sa muna rana mu tattauna da kai kan tsare mutuncin iyayen manzon Allah. Ni da waɗanda an tare da mu masoya manzon Allah mun yarda da cewa uwayen manzon Allah ƴan aljanna na ko ba aljanna na ba? Sayyida Amina ƴan aljanna na ko ba aljanna na ba? Sayyidina Abdullahi ɗan aljanna na ko ba ɗan aljanna na ba? In ka haihu ga uwarka da ubanka ɗan Lukuwa, ka taho mu tattauna da kai akan nasance. Ni na ce uwayen manzon Allah ƴan aljanna na. In ka haihu ga uwarka da ubanka, tsohon banza, ka taho ka gwada ne inda an ka ce
Uwayen manzon Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan bid'a ya bare in an ka wade ta ba? Mu wallahi kamar shan ruwa muka ganin da.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. A gurguje, a taƙaice, raddina ga wani kazamin Lukuwa wanda ya taɓa janibi na mutuncin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake yi ga irin waɗannan masai ko na ba bai kamata a samu wani kazamin wata ba daga Lukuwa bai to ya tafi iyayen mutane manzon Allah mu ƙyale shi, wallahi ba a yi shi.
Haka yake.
Ya mai jahilcin sa karara da ƙaryata nassin Alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake iyayen manzon Allah a cikin suratul Isra, yana cewa: "Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra." Sai Allah ya ce: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce, muhalli shahid a nan, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce ba za mu wa kowace al'umma azaba ba sai mun aiko mata manzo. Dan haka kai tsohon balakure dan Lukuwa, ka ya muna manzon da an ka aiko ma iyayen manzon Allah sun ka kinin sa, bale ka buɗe baki ka ce suna wuta, don kana kaskantacce. Wannan ka karyata nassin Alqur'ani da Allah ya ce ba zai azabta kowace al'umma ba sai ya aiko mata manzo. Har yau Lukuwa, ka karyata Allah a cikin suratul Mulk da Allah ya ce, da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay." Shi ka karyata fadar Allah a cikin wannan aya. Har yau kazamin Lukuwa, ka karyata fadar Allah da ya ce: "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum." Muhalli shahid a nan, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum. Duk waɗannan ayoyi suna nuna ƙarara uwayen manzon Allah ‘yan aljanna ne, Allah bai zai taɓa musu azaba ba.
Haka yake.
Har yau ba ƙauyen Lukuwa, ka ƙaryata faɗar Allah saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. A faɗarta a cikin wata aya da ya ce: "Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir." Muhalli shahid, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-naziru. Da kingin ayoyi waɗanda ka ƙaryata nassin Alƙur'ani saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. To wallahi matsuwan muna raye babu wani ɗan ba ƙauya daga Lukuwa da zai zo ya taɓi iyayen manzon Allah a cikin birnin Sokoto mu ƙyale shi, wallahi ba a yi wannan ɗan. Ko ya halatta mu yi shu mu ƙyale a ci mutuncin iyayen manzon Allah? Sayyidina Abdullahi yayi uwarka, yayi uwar uwarka, yayi ubanka, yayi uban ubanka. Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah yayi ubanka, yayi duk uban da Allah wallahi daraja gare mu. Sayyida Amina mahaifiyar manzon Allah ta yi uwarka, ta yi uwar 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 uwarka. Wallahi ba dan da ya isa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah mu ƙyale shi a cikin birnin Sokoto ko dan wana. Za mu tunkare shi da hujja. Dan haka ka ƙaryata nassoshi ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani kan wani rubabben hadisi wanda ka ɗauko don kana ɗan ƙazama da dibin ka ba gama da uwayenka lahiya ba.
Haka yake.
Kawai mutum ya shigo kawai ba ƙauye ƙazami ya ɗibi iyayen manzon Allah ƙarara, bai jin kunyan mutuncin manzon Allah, ya ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Wallahi ba a yi wannan ɗan ƙazama da zai tahowa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah Sayyidina Abdullah da Sayyida Amina bint Wahab mu ƙyale shi mu shiru, wallahi ba a yi shi ba. Kuma in ka haihu ga uwayenka, tunda ka ce wai akwai masu jin takaici don ka taɓa iyayen manzon Allah, in ka haihu kai ba ƙauyen balakure na Lukuwa, in ka haihu ga uwarka da ubanka, ka sa muna rana mu tattauna da kai kan tsare mutuncin iyayen manzon Allah. Ni da waɗanda an tare da mu masoya manzon Allah mun yarda da cewa uwayen manzon Allah 'yan aljanna na ko ba aljanna na ba? Sayyida Amina 'yan aljanna na ko ba aljanna ta ba? Sayyidina Abdullahi ɗan aljanna na ko ba ɗan aljanna na ba? In ka haihu ga uwarka da ubanka ɗan Lukuwa, ka taho mu tattauna da kai akan nassance. Ni na ce uwayen manzon Allah 'yan aljanna na. In ka haihu ga uwarka da ubanka, tsohon banza, ka to ka gwada min inda an ka ce
uwayen manzon Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan biɗa ya bare in an ka wade ta ba? Mu wallahi kamar shan ruwa muka ganin ta.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. A gurguje, a taƙaice, raddina ga wani ƙazamin Lukuwa wanda ya taɓa janibi na mutuncin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake yin shiru ga irin waɗannan masail kuskure na babba. Bai kamata a samu wani ƙazami ɗan wata ba ƙauya daga Lukuwa bai to ya tafi iyayen mutaci iyayen manzon Allah mu ƙyale, mu shiru mu ƙyale shi, wallahi ba a yi shi ba. Ya nuna jahilcin sa ƙarara da ƙaryata nassin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake iyayen manzon Allah a cikin suratul Isra, yana cewa: "Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra." Sai Allah ya ce: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce, muhalli shahid anan, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce ba za mu wa kowace al'umma azaba ba sai mun aiko mata manzo. Dan haka kai tsohon balakure ɗan Lukuwa, ga ya muna manzon da an ka aiko ma iyayen manzon Allah sun ka kiɗin sa, bale ka buɗe baki ka ce suna wuta, don kana kaskantacce. Wannan ka karyata nassin Alqur'ani da Allah ya ce ba zai azabta kowace al'umma ba sai ya aiko mata manzo. Har yau Lukuwa, ka karyata Allah a cikin suratul Mulk da Allah ya ce, da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nazir qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay." Shi ka karyata faɗar Allah a cikin wannan aya. Har yau kazamin Lukuwa, ka karyata faɗar Allah da ya ce: "Wasiqal lazina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum." Muhalli shahid anan, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum. Duk waɗannan ayoyi suna nuna ƙarara uwayen manzon Allah 'yan aljanna ne, Allah bai zai taɓa musu azaba ba. Har yau ba ƙauyen Lukuwa, ka ƙaryata faɗar Allah saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. A faɗarta a cikin wata aya da yace: "Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir." Muhalli shahid, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-naziru. Da kingin ayoyi waɗanda ka ƙaryata nassin Alƙur'ani saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. To wallahi matsuwan muna raye babu wani ɗan ba ƙauya daga Lukuwa da zai zo ya taɓi iyayen manzon Allah a cikin birnin Sokoto mu ƙyale shi, wallahi ba a yi wannan ɗan. Ko ya halatta mu yi shu mu ƙyale a ci mutuncin iyayen manzon Allah? Sayyidina Abdullahi yayi uwarka, yayi uwar uwarka, yayi ubanka, yayi uban ubanka. Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah yayi ubanka, yayi duk uban da Allah wallahi daraja gare mu. Sayyida Amina mahaifiyar manzon Allah ta yi uwarka, ta yi uwar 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 uwarka. Wallahi ba dan da ya isa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah mu ƙyale shi a cikin birnin Sokoto ko dan wana. Za mu tunkare shi da a hujja. Dan haka ka ƙaryata nassoshi ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani kan wani rubabben hadisi wanda ka ɗauko dun kana ɗan ƙazama da dibin ka ba gama da uwayenka lahiya ba.
Haka yake.
Kawai mutum ya shigo kawai ba ƙauye ƙazami ya ɗibi iyayen manzon Allah ƙarara, bai jin kunyan mutuncin manzon Allah, ya ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Wallahi ba a yi wannan ɗan ƙazama da zai tahowa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah Sayyidina Abdullah da Sayyida Amina bint Wahab mu ƙyale shi mu shiru, wallahi ba a yi shi ba. Kuma in ka haihu ga uwayenka, tunda ka ce wai akwai masu jin takaici don ka taɓa iyayen manzon Allah, in ka haihu kai ba ƙauyen balakure na Lukuwa, in ka haihu ga uwarka da ubanka, ka sa muna rana mu tattauna da kai kan tsare mutuncin iyayen manzon Allah.
Ni da waɗanda a tare da mu masoya manzon Allah mun yarda da cewa uwayen manzon Allah 'yan aljanna na ko ba aljanna na ba? Sayyida Amina 'yan aljanna na ko ba aljanna ta ba? Sayyidina Abdullahi ɗan aljanna na ko ba ɗan aljanna na ba? In ka haihu ga uwarka da ubanka, ɗan lukuwa, ka taho mu tattauna da kai akan nassance. Ni na ce uwayen manzon Allah 'yan aljanna na. In ka haihu ga uwarka da ubanka, tsohon banza, ka to ka gwada ne inda an ka ce
Uwayen manzon Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan biɗa ya bare in an ka wade ta ba? Mu wallahi kamar shan ruwa muka ganin ta.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. A gurguje, a taƙaice, raddina ga wani kazamin lukuwa wanda ya taɓa janibi na mutuncin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake yin shiru ga irin waɗannan masail kuskure na babba. Bai kamata a samu wani kazami dan wata ba kauya daga lukuwa bai to ya tafi iyayen mutaci iyayen manzon Allah mu ƙyale, mu shiru mu ƙyale shi. Wallahi ba a yi shi ba. Ya nuna jahilcin sa karara da ƙaryata nassin Alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake iyayen manzon Allah a cikin suratul Isra, yana cewa: "Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra." Sai Allah ya ce: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce, muhallin shahid anan, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah ya ce ba za mu wa kowace al'umma azaba ba sai mun aiko mata manzo. Dan haka kai tsohon balakure ɗan lukuwa, ga ya muna manzon da an ka aiko ma iyayen manzon Allah sun ka kidin sa, bale ka buɗe baki ka ce suna wuta, don kana kaskantacce. Wannan ka karyata nassin Alqur'ani da Allah ya ce ba zai azabta kowace al'umma ba sai ya aiko mata manzo. Har yau lukuwa, ka karyata Allah a cikin suratul Mulk da Allah ya ce, da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay." Shi ka karyata faɗar Allah a cikin wannan aya. Har yau kazamin lukuwa, ka karyata faɗar Allah da ya ce: "Wasiqal lazina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum." Muhalli shahid anan, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum. Duk waɗannan ayoyi suna nuna ƙarara uwayen manzon Allah 'yan aljanna ne, Allah bai zai taɓa musu azaba ba. Har yau ba ƙauyen lukuwa, ka ƙaryata faɗar Allah saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. A faɗarta a cikin wata aya da yace: "Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir." Muhalli shahid, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nazir. Da kingin ayoyi waɗanda ka ƙaryata nassin Alƙur'ani saboda ɗai ka ci mutuncin iyayen manzon Allah. To wallahi matsuwan muna raye babu wani ɗan ba ƙauya daga lukuwa da zai zo ya taɓi iyayen manzon Allah a cikin birnin Sokoto mu ƙyale shi. Wallahi ba a yi wannan ɗan ko ya halatta mu yi shu mu ƙyale a ci mutuncin iyayen manzon Allah? Sayyidina Abdullahi yayi uwarka, yayi uwar uwarka, yayi ubanka, yayi uban ubanka. Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah yayi ubanka, yayi duk uban da Allah wallahi daraja gare mu. Sayyida Amina mahaifiyar manzon Allah ta yi uwarka, ta yi uwar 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 uwarka. Wallahi ba dan da ya isa ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah mu ƙyale shi a cikin birnin Sokoto ko dan wana. Za mu tunkare shi da a hujja. Dan haka ka ƙaryata nassoshin ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani kan wani rubabben hadisi wanda ka ɗauko don kana ɗan ƙazama da dibin ka ba gama da uwayenka lahiya ba.
Assalamu alaikum. To da farko dai sunana Faiza Abdullahi kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi Lawisa matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewanku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katinka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.